Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da zuwa session na bakwai, inda za mu tattauna akan introduction to content creation. Con me? Content creation. Wannan session ɗin ina ji da shi, to ya kamata a ce ku ɗau biro ku ɗau takarda. Yawwa, ba zan gaji da gaya muku ba, saboda wannan session ɗin za mu tattauna ne akan abin da shi ne ƙashin bayan gaba ɗaya business online. Kamar yadda nake yawan faɗi a baya, ka yi trending video, ka yi content mai quality, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To fa idan baka iya content creation ba, baka iya haɗa videos ɗin ba da ake magana, to fa ba inda za ka je. Trending ɗin da ake magana ba za ka iya samun shi ba. Duk abin da ake nema bai zama lallai ka iya samun shi ba. Da fatan kun fahimce ni. So yau za mu yi magana akan content creation. Abin da wannan session ya ƙunsa shi ne, na farko za mu yi introduction, na biyu kuma za mu yi importance of content creation, muhimmancin content creation. Na uku kuma za mu yi content types, za mu fahimci content iri-iri ne, wasu irin content ne, wanne ya kamata mu yi, wanne ne za mu dinga yi. Na huɗu kuma writing a good script, za mu yi magana akan script writing. In za ka yi content, ya za a yi ka rubuta script before a ce ka yi. Sannan na biyar akwai basic tips da zan ba mu, sannan na shida akwai advanced tips da zan ba mu, sannan na bakwai akwai tools and software needed. Eh, akwai tools ɗin da za ka yi amfani da shi wurin me? Wurin creating content. Sannan abu na takwas wanda shi ne na ƙarshe, akwai tips for effective content creation. But amma wannan session ɗin yana da tsayi, wataƙila mu raba shi biyu, minti 30 30. Na farko za mu yi 1 to 4 zuwa script writing, daga nan kuma sai mu yi session na takwas kenan, sai mu tattauna akan basic tips zuwa advanced tips da tools and software zuwa dai tips and effective content creation. So wannan shi ne abubuwan da za mu tattauna a wannan gaɓa na content creation. Muka ce content creation is the process of generating ideas and producing engaging materials that is tailored to a specific audience. A taƙaice dai shi ne, ka kalli wasu salo na mutane, sai sannan sai kai creating wani idea, ka yi video ko kuma ka yi wani abu da zai jawo hankalin waɗannan mutanen da kake ganin su ko kuma kake da target a kansu. Wannan abin zai iya kasancewa video, audio, rubutu ne, hoto ne ko wani abu makamancin haka. So wannan shi ne abin da ake nufi da content creation. Abin da za ka yi saboda ka jawo hankalin mutane. Wani idea, wani abu da za ka ƙirƙira na hikima saboda me? Ka jawo hankalin mutane. Shi ne muka ce mene ne importance, meye amfanin wannan shi content creation ɗin nan? Na farko muka ce generate leads. Valuable content can attract potential customers, leading to higher conversion rates and increased sales. Content mai kyau mai muhimmanci da za ka yi guda ɗaya wanda zai yi trending, mutane da yawa su kalle shi, zai iya jawo maka alkhairai da yawa, zai iya jawo maka customers da yawa, zai iya kawo maka higher conversion rate, mutanen da za su zo su siya abin hannunka ko su siya product ɗinka da kake siyarwa. Shi sa za ku ga mutane sun, za ka ji wani ma yana cewa shi kawai trending yake son yi. Yanzu akwai wani yaro da ya zo yake wanka da buhun gawayi, yake ƙuran nan, yake babbaza ƙuran, an tambaye shi me yasa yake, sai ya ce trending yake son yi. Ba a yi ɗan lokaci ba aka ce an biya mai aikin hajji, ba a yi lokaci umara, ba a yi lokaci mai tsayi ba sakamakon bidiyon shi ya yi trending, kamfani na furniture suka fara ba shi talla. Saboda me? Wannan ya yi self branding, ya branding kanshi ne. To kai ma me, idan kana so ka yi branding kanka ko kuma idan kana so ka yi branding business ɗinka, to you have to sit down and create a viral video. Ka zauna ka nutsu ka ga mene ne za ka yi wanda zai trending, ko da bidiyo guda ɗaya ne. Wannan trending ɗin kaɗai can change story, zai iya canza maka life gaba ɗaya. So a valuable content Shi ne wanda yake generating leads, yana kawo maka views, yana kawo maka clicks, yana kawo maka sales, yana kawo maka DMs, yana kawo maka mutane da yawa. To meye valuable content da Hausa? Shi ne duk wani content da za ka yi wanda zai taimaki mutane. Amfanin content creation na farko kenan. Na biyu shi ne establishes authority. By providing informative and expert content, you position your brand as a trusted and authority in your industry. Yanzu misali, abin da ake nufi establishes authority, yana kankaro maka mutunci, haka za mu iya cewa da Hausa ko? Yanzu misali, idan ka zo kana videos da kake sharing wani abu na ilimi, kana baza capacity, to duk wanda ya zo ya kalli wannan bidiyon zai respecting ɗinka, kuma kallon da zai maka sama da yadda kai kake ne, sama da kuma yadda kai kake tunani. To ka ga mene ne? Ka siyan ma kanka girma da mutunci. To haka zalika ma a business, idan ka zo kana yin qualitative content, kana yin original content, kamfanin Pop Cola za su sa tallan Pop Cola, za su sa tallan Coca Cola, kamfanin Coca Cola za su sa talla na Coca Cola, professional talla, kai ma kana small business kana sa professional talla. To fa wani yana ganin professional tallan nan naka, yadda kake activities professionally, zai dinga kara ka da irin su Coca Cola ne. Me yasa? Saboda wannan professionality ɗin da ka nuna. To by providing informative content and expert content, so wannan zai positioning ɗinka a position na authority, zai sa a dinga ɗaukan ka wani babba da ƙima. Idan kuma aka ɗau business ɗinka da ƙima da daraja, ko nawa ka ce ba za a ma ciniki ba, ba za a ma musu ba, za a siya. So wannan ma yana da muhimmanci. Amfanin content na huɗu shi ne support social media strategy. Content fuels your social media presence, driving engagement and expanding your reach. Yanzu idan ka bi abin da muke nufi social media content mai kyau yana sa account ɗinka na social media ya girma, ya samu ƙarin followers, ya samu ƙarin mutanen da za su dinga bibiyan ka, ka kuma samu ƙarin mutanen da za su dinga maka commenting da liking. Shi ne muka ce it fuels your social media presence, mutane za su san ka da yawa. Driving engagement, za su dinga engaging da kai, DM ne, likes, commenting da sauransu, calls da sauransu. Expanding your reach, sannan kuma zai dinga sa mutane suna sharing contact ɗinka, suna referring ɗinka, suna sharing abubuwa content ɗinka, sai zamana cewa wanda ba su san ka ba ma sun san ka. Sakamakon me? Kana creating content mai amfanarwa ko ka yi creating viral content guda ɗaya. Sannan abu na huɗu shi ne build brand awareness. Consistent high quality content helps establish your brand identity and increases visibility across platforms. Mutane da yawa za su san kamfaninka idan kana yin content mai kyau. Mutane da yawa za su san meye, ko da bai taɓa siya a wurinka ba, za a san kamfaninka, za a san sunan kamfaninka, za a san logon kamfaninka. Sakamakon me? Wani content da kake yi wanda mutane suke ƙaruwa da kai. Wani content da kake yi wanda mutane suke jin daɗin wannan content ɗin. Allah sa kun fahimci me nake nufi. So wannan shi ne importance na content marketing. Importance ɗin nan ya fi guda huɗu. Kawai ni ne na kawo muku guda huɗu saboda wannan su ne manya-manyan importance na content creation wanda ya kamata a ce idan na gaya muku zai fi muku amfani kuma za ku fi jin daɗin fahimtan me nake nufi. Sai muka zo kuma batu akan content types. Muna ta maganan content, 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 content. So content ɗin nan wasu iri ne? Na farko shi ne muka ce akwai blog post. A detailed article that provides information, insight or opinions on specific topic. Mutum ya rubutu, dogon rubutu, yana bayani akan wani, ko yana bayani akan topic, ko yana bayani akan kaza. Za a sa a blog ne, ko kuma Facebook ne za ka je ka yi posting, ko kuma Instagram ne za ka je caption ɗinka ka rubuta. So wannan rubutun shi ne ake nufi da blog post. Kowa na san ya riga ya san wannan. Misali, kamar yanzu wanda suke hawa Facebook sun san irin su Faruk Perogi haka, da suke rubutu akan politics, suke criticizing mene ne administrations na gwamnati da sauransu. So irin waɗannan articles ɗin da suke rubuta shi ma content ne. Idan kuka je za ku ga ana musu likes, ana musu commenting. Wasu kuma a Facebook za ku ga rubutu suke sharing, wasu tips suke sharing. Za ku dinga ganin likes, za ku dinga ganin comments, za ku dinga ganin engagement. Wasu kuma X ne za su je, X ma kun san kwanan nan ne suka introducing video content da yawa. Amma yanzu mene ne, su rubutu ya fi tafiya. Kun fahimce ni? So blog post shi ma type of content ne da ake yi. Shi sa kuka ga wannan hoton, ga mutum nan yana rubutu a cikin kwamfuta. Sai abu na biyu shine social media update. A brief timely post shared on social media platforms to engage followers and share news or content. Wannan zan ba ku simple and short misali, shine X, former Twitter. In kun lura, a da cewa ma suka yi ba za ka yi posting not more than 185 words ba. Kun ga very short update. Za ka iya cewa to, breaking news, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kun fahimce ni? So idan za ka dinga yin social media update, ba kaman blog post ba ne za ka yi dogon rubutu, a'a. Very short rubutu ne. Yanzu misali, idan kai kana da business ne da kake abubuwan da ya shafi irin kasuwanci, misali kamar wanda ni nake magana yanzu a kai. Za ka iya cewa to, yau ka tashi, meye zan yi posting na social media? Za ka iya cewa to, wai tsakanin Coca-Cola da Pepsi sama da shekara 100 ana debating wane kamfani ne ya fi zama successful. Waye zai iya gaya mana wane kamfani ne ya fi zama successful, amma ka yi backing claim ɗinka da reasons, ka ba mu hujjoji. To kun ga irin wannan update ne da bai wuce paragraph ɗaya ba, layuka bai wuce uku zuwa huɗu ba. Amma me zai sa mutane su yi ta rubutu a comment, ai ta musu. To irin wannan shi ne social media update. Sannan abu na huɗu, na uku wanda mutane sun fi familiar da shi shine videos. A dynamic format that combines visuals and audio to convey messages, tell stories and or demonstrate product effectively. Wannan video content ba sai na tsaya ina tsawaita ko ina bayani akan shi ba. Kowa in aka ce video content ya san me ake nufi. Yawwa. Sai abu na huɗu shine infographics. Infographics. Infographics shine a visual representation of data or information that simplifies complex concept into easy digestible graphics. Graphic design ne za a yi shi amma mai ɗauke da bayanai da yawa. Kamar yanzu misali statistic, kowa ya san Statista ko? Sai aka ce to, a Najeriya, 36 states of Nigeria, wane state ne suka fi samun CNG centers? To wani sai ya je ya haɗa graphics, ya yi map ɗin Najeriya, ya yi map ɗin state, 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 kowanne a ciki. Sai kowane state a sa nan, a sa number na abin 2, 3, 4, Lagos 70 kaza kaza ne, kowane state a sa number. To wannan shi ne ake sa infographics. Kun ga hoto ne guda ɗaya amma zai baka bayanai da yawa. So wannan shi ne infographics. So idan kana business kana creating infographics, shi ma yana da matuƙar muhimmanci, especially wurin sharing. Mutane za su yi ta saving content ɗinka, za su yi ta sharing saboda me? Ka ba su information mai yawa a ƙanƙanin hoto guda ɗaya. Bari in ba mu misali da Facebook, kamar Bulama's Cartoon, shi ma infographics ne. Tunda through animated image, through animated design yake ba da information mai yawa. Sannan abu na ƙarshe, na biyar, shine akwai graphics. A visual element such as images, illustration or designs that enhance communication by making content more engaging and easier to understand. Wannan shine normal template da ake yi. Normal template. Za ka iya design na template. It's up to you ka san me za ka yi a wannan design ɗin. To amma me za ka yi design na content. So wannan shine content na biyar, types of content.
Graphics kenan, yana da bambanci da infographics. Infographics akwai bayanai da yawa a cikin image guda ɗaya, shi kuma graphic design kowane irin design da za ka yi ka ɗan sa shi a ciki. So wannan shi ne normal image design da za ka yi. Nan sai muka ce tips for effective content creation. Idan kana so ka yi content creation ka samu abin da kake so, so ka kula da waɗannan tips ɗin da zan gaya maka. Na farko shi ne muka ce research and planning, musamman wanda za su yi content, video content. Saboda mutane da dama sun fi zama interested akan me? Video content. So zan dinga mana misali da video content. Research and planning, ya zamana cewa a koda yaushe kana research. Research on the topic, duk abin da kake so ka yi video akan shi, ka yi research akan topic ɗin, ka fa san shi. Akwai wanda za ka ga sun zo sun yi video suna bayani, yanayin yadda suke bayanin za ka ga ba confidence, ka san cewa ba su san abin da suke bayani sosai a kai ba. So ana buƙatan confidence a video. So kana samun confidence ne idan ka san abin da kake faɗi. So you have to research first. Secondly kuma, write good script. Bayan ka yi research, to ka rubuta script mai kyau. A gaba za mu yi magana akan yadda ake rubuta script. Na farko kenan, research and planning. Research the topic, plan and write a good script. Na biyu shine muka ce consistency and originality. Abin da muke nufi da consistency shine idan ka fara fa ka ci gaba da yi. Za ka iya yin bidiyon ka na farko bai je viral ba, na biyu bai je viral ba, na uku bai je viral ba, to idan ka haƙura fa shikenan, ba ka taɓa tafiya viral ba. Sai ka yi videos da yawa sannan guda ɗaya zai fashe. Idan guda ɗaya ya fashe ya tafi viral, shikenan fa, case close. Kowane video ka sa za ka ga yana tafiya, za ka ga yana tafiya. Na farko kenan. Na biyu, you have to be original. To shi ne muka zo muka ce uniqueness. Dole me ka samu uniqueness, ka samu content ɗinka ya zama is very unique. Uniqueness ɗin nan za ka iya sa wani abu daban, za ka iya zama ka sa shout out. Kamar yanzu misalin da na faɗa a classes ɗinmu ko in ce sessions ɗinmu na baya, na ba da misali da sarkin mota. Yana da wasu uniqueness a content ɗin shi. Misali ba ma guda ɗaya ba. Na farko, duk inda ka ji an ce ma brother, to ka san cewa me sarkin mota ne. Duk inda ka ji an ce civil servant no fit come here, civil servant no fit come close, so ka riga ka san menene, sarkin mota ne. So wannan ya yi creating wani uniqueness ne a cikin content ɗin shi. So kai ma a cikin content ɗinka you have to find something da zai sa ka zama very unique. Zai nuna originality na content ɗinka. Babu wanda zai iya me kwaikwayon ka. Sai abu na biyu, ko in ce na gaba, shine brand recognition and loyalty. Consistent and originality yana sa ka samu brand recognition, mutane su fahimce ka, su san kamfaninka, sannan kuma me su zamana sun zama 'yan amananka, sun yadda da kai, ka yi earning trust ɗinsu. Abu na biyu kenan, consistency and originality. Number one muka ce research and planning. Number two muka ce consistency and originality. Sai number three muka ce tips for on camera presence. Abin da ya kamata ka kula da su idan kai ne za ka shiga kyamara. Idan kai ne za ka shiga kyamara a haska ka a ma video. Na farko, eye contact, ya zamana cewa kana kallon cikin kyamaran. Saboda kyamaran nan idan baka kallon ta, to wanda yake kallon bidiyon zai ga baka kallon shi. Shi kuma ana samun concentration ne na mutum idan har in kuna magana da shi, idan har kuna haɗa ido da shi. To in har za ka yi bidiyo ka dinga kallon tsakiyan kyamarar, to duk wanda yake kallon bidiyon zai ga kaman kana kallon tsakiyan idon shi ne. Na farko kenan. Na biyu, speak clearly. Ya zamana cewa kana magana very clear. Duk matsalar mutum raunin jin shi, ko kurma-kurma ne, in dai ka yi magana zai ji, zai fahimta. Ba magana a harhaɗe ba. "Good morning guys, today za mu yi magana akan abin da ya shafi digital marketing." A'a, ba haka ake so ba. "Good morning guys, yau za mu yi magana akan abin da ya shafi digital marketing." So kun ga irin wannan step by step, babu wanda zai ce bai ji me ka faɗa ba.
Na uku kuma shine project confidence. A jikinka ka dinga projecting confidence. Duk wanda ya ganka ya ga, "Ah, this guy, he knows what he is doing." Kar ka zo misali kana video ka zo ka tankwashe hannunka, ka naɗe hannunka. Yau zan yi magana akan yadda za ku samu ₦100,000 cikin awa ɗaya. For where? Waye zai yarda da kai? Kun gane me nake nufi? So body language ɗinka dole ya nuna cewa yes, kana da confidence. Sai abu na ƙarshe shine engage with audience. Ya za ka yi engaging da audience ɗinka a cikin kyamara, ko in ce lokacin da za ka yi creating content, shine body language ɗinka. Kamar yadda na bada misali, kar ka naɗe hannunka, kar ka je ka haɗe hannunka, kar ka je ka sa kaya marasa kyau, kar ka zo kayanka da datti, kar ka zo baka ɓalle maɓallin riganka ba, kar ka zo singlet ɗinka na nuna. Kun gane me nake nufi? So duk is all part of body language da za ka iya maintain. Na biyu kuma shine facial expression. Facial me? Expression. Kar ka zo kana magana akan baƙin ciki kuma kana dariya. Kar ka zo kuma kana magana akan farin ciki kuma ka haɗe rai. Yau jama'a, duk da ba ganin fuska na kuke ba, amma bari mana misali. Yau jama'a, muna cikin farin cikin sanar da ku cewa mun samu wani ci gaba, amma kuma ranka a ɓace. Kun gane? Maimakon ka ce, ayyiriri jama'a, yau ranar ku ce, mu ma yau ranar mu ce. Wallahi wani abin farin ciki ne ya samu na ce to tabbas followers ɗina zan fara sanar da su. Kun gane irin wannan? So it shows excitement. So message ɗinka na farin ciki ne. So duk lokacin da kake baƙin ciki, sai ka labarin baƙin ciki, sai facial expression ɗinka ya nuna baƙin ciki. In damuwa ne, ya nuna damuwa. In farin ciki ne, ya nuna farin ciki. Sai abu na ƙarshe a wannan gaɓan shine structure of a good script. Idan za ka rubuta script na video, to ya za ka yi? To shine na ce ka bi wa'innan structure ɗin guda 10. Zai taimaka maka wurin ka ga ka iya rubuta script mai kyau. Na farko shine muka ce understand your audience. Sai ka fara karantar su waye zan yi wa bidiyo. Hausawa. Me Hausawa suka fi buƙata? Gulmace gulmace da entertainment. Kar ku fassara ni, maganan gaskiya ne. Content ɗin da ya fi tafiya a ƙasar Hausa shine gulma, ya zan ce ne, entertainment, waƙa, sharri-sharri, kun gane? Amma fa content na ilimi ma yana tafiya. In za ka zo da sabon abu na ilimi, za a kalle ka. Sai dai me, ba zai kai wanda za su yi entertainment ko wani abu makamancin haka ba. Duk duniya ma entertainment ya fi tafiya. Amma me, sai ka understanding audience ɗinka. Hausawa in su zan yi wa content, ya suke mu'amala, wani irin content ya fi tafiya, za ka iya yin research. Na biyu kuma, define your purpose. Meye dalilin da yasa kake so ka yi bidiyon nan? Video content ɗinka. Meye dalilin da yasa kake so ka yi? A ina so ne in samu views. To ka ga yanayin yadda za ka tsara content ɗinka daban. A ina so ne in samu ciniki, in siyar da wannan kayan. A to yanayin da za ka tsara content ɗinka daban. A ina so in samu engagement ne, mutane su dinga su yi comment, so nake a yi comment kamar hauka. To yanayin da za ka tsara bidiyon ka daban. Ina so ne a'a mutane su dinga min DM, shi ma yanayin da za ka tsara bidiyon ka daban. So you have to define your purpose. Me dalilin da yasa kake so ka yi wannan video content ɗin? Sannan sai ka zo na uku, shine number three, shine create an outline. Outline, abin da muke nufi da outline shine me da me da me za ka tattauna a cikin bidiyon, sai ka rubuta su. Eh, zan yi bidiyo ne akan content creation. So zan tattauna akan menene content creation, sai in rubuta outline na farko kenan. Muhimmancin shi sai ka rubuta, structure sai ka rubuta, script, a'a tools. Wannan shine outline. Tun farkon bidiyon, script ɗin naka har ƙarshe, sai ka rubuta meye da meye da meye da meye kake so ka tattauna. Bayan ka yi outline, sai ka rubuta craft a strong opening. Abin da muke nufi da strong opening shine ka fara rubuta first 10 to 20 second na bidiyon. Wannan opening ɗin na farkon bidiyon ka ko na script ɗinka Shi ne zai sa duk wanda yake kallon ka ya tsaya ya ci gaba da kallon ka. So dole sai ka tsaya ka nutsu ka rubuta strong opening. Farkon bidiyon ka, first menene, 20 second na bidiyon ka to 30, ya zamana cewa abu ne wanda zai ja hankalin mutane da zai riƙe hankalin mutane. Za mu ƙara yin magana akan strong opening ɗin nan a gaba. Sai na biyar muka ce develop body content. Abin da muke nufi da body content shine ka rubuta duk abubuwan da ka yi outlining. Ka ce za ka yi magana akan content creation, sai ka rubuta. Za ka yi magana akan muhimmancinsa, sai ka rubuta. Structure ka rubuta, waye waye waye. Abin da ka rubuta outline wanda za ka yi magana akai, sai ka bi kowanne ɗaya ka rubuta. Ka gama rubuta menene abin da za ka tattauna. Na shida shine muka ce write clear and concise dialogue. Idan script ɗinka na tattaunawa ne kai da wani, ko kuma script ɗinka na wanda za ka nutsu za ka yi magana ne da za ka isar da wani saƙo, to fa sai ka tsaya ka nutsu ka rubuta wannan clear and concise dialogue. Abin da za ka faɗa da abin da wani zai faɗa da kuma voice over da za ka yi. Sai ka rubuta, ka tsaya ka bayan ka rubuta body content, sai ka tsaya ka rubuta complete abin da za a faɗa step by step, saboda me? Ka samu result ɗin da kake so. Na bakwai shine muka ce include visual and audio cues. Abin da muke nufi a nan wurin shine idan kana so a bidiyon ka za ka yi magana akan wani kasuwa, to script ɗin nan da kake rubutawa na voice over ne. To a wannan voice over, idan ka zo inda za a rubuta kasuwan, za kake magana akan kasuwan, to ka samu ka rubuta cewa za ka nuna bidiyo na kasuwa, a'a za ka nuna bidiyo na wani yana saida kaza, saboda me? Hakan zai taimaka video editor, hakan zai taimaka maka kuma in ka fita wurin shooting ko recording. Kun gane? So duk inda kake so za ka sa visual ko audio cues, to sai ka rubuta shi. Kamar yanzu ka zo ka kafa bidiyo a ɗaki, kai ne kake bayani akan misali bankuna, ko kuma kana bayani akan ‘yan kasuwa. To a lokacin da kake bayanin nan sai ka ce akwai wani wanda ma yana saida karas a bakin titi. To kai kuma kana so bidiyon ka ya zama very strong da wannan, to sai ka fita ka ɗauko bidiyon mai karas a bakin titi. Ko kuma ka zo a cikin bidiyon kana maganar Bola Ahmed Tinubu, to a lokacin da kake magana kan Bola Ahmed Tinubu, kana so hoton Bola Ahmed Tinubu ya fito ko bidiyon Bola Ahmed Tinubu ya fito. Kun fahimce ni? So wannan shine you have to include visual and audio cues. Abu na takwas shine write a compelling conclusion. Ƙarshen bidiyon ka ka rubuta call to action ne, shine abin da nake nufi da compelling videos conclusion. In business kake, ka ce to mutane za ku iya yin order ko kuma za ku iya yi siyan kaya, ku iya mana DM, a'a za ku iya kiran wannan number. In kuma you are a content creator normal, kana buƙatan followers ne, za ka iya cewa za ku iya following ɗinmu for more videos. Za ku iya subscribing ɗinmu for more videos. Ko kuma ka ce please ku yi mana liking bidiyon nan, ku sharing. Ko kuma ku yi mana commenting da ra'ayoyinku. So wannan shine a compelling conclusion. Sannan abu na tara shine revise and edit. Ka karanta wannan script ɗin naka, ka kuma yi editing inda ka ɗan yi mistakes ko kuma inda kake ganin za ka yi gyara ko observation ne ka ɗan samu. Bayan ka yi wannan, na 10 shine muka ce get feedback. In ka gama rubuta script, ka ɗan ba wanda suke kusa da kai, ka ce su karanta. Tunda kai beginner ne, baka ƙware ba, yanzu ka fara, sai ka ba su. In script ɗin ya yi za su gaya maka, in bai ba za su baka nasu idea ɗin. Bai zama lallai wai ka yarda da idean su ba, amma su su faɗa maka idea ɗin zai taimaka maka ya ƙara shaping tunaninka. So wannan shi ne a taƙaice. Dama na gaya mana insha Allahu za mu tsaya a wurin writing structure of a good script, inda nan gaba kuma za mu ɗora a kan abin da muka tsaya insha Allahu. Sai mu haɗu a session na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.